Ya yarda mu nisance ta. Kai tsaye shirin namu na yau za ya yada zango a cikin gundumar Bankilare, kasancewar al'amarin tsaro a wannan yanki yana ta ƙara yin ƙamari. Hanyar da ke hita daga Tera zuwa Bankilare, al'amarin sai dai a ci gaba da addu'a ana ƙarawa, kasancewar 'yan ta'adda sai ci gaba da gurgusowa suke ta yi a wannan yanki. Hasili ma ita wannan hanya su ke kula da shige da ficen da ake yi, musamman ma ta hanyar ƙoƙarin shigar da abinci. Haka zalika abin da ya shahi ɓangaren jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke da kwai cikin wannan yanki na Bankilare, a ba su taimako na musamman, saboda mun samu labari daga majiya mai tushe cewa 'yan ta'adda sai ci gaba da gurgusawa suke yi ba tare da an taka masu birki ba. Yanzu har ta kai sun yi ma wannan yanki zobe, yanzu an shiga cikin wani halin kallon kallo tsakaninsu da jami'an tsaro FDS kinmu masu daban albarka, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ba don komi ba sai don kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka da ita da al'ummarta. Jami'an tsaro FDS kinmu suna cikin tsananin buƙatar a ba su agajin gaugawa, musamman ɓangaren tsaro ta sama, appui aérien, saboda ko ba komi daren jiya kaɗai 'yan ta'adda sun shigo sun yi gida-gida inda suka kwashe busashen mutane suka yi awon gaba da su. Sai da Allah ya taimaka wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu duban albarka suka zabura, suka agaza, suka yi 'yan halbe-halbe, sa'annan busashen suka wace. Can cikin sama lelen dare wajen minuit, 'yan ta'addan sun ka sake dawowa suna halbe-halbe, kuma sa'annan suka yi magarin zobe, alamar da take nuna cewa kamar suna gwada cewa wuyansu ya isa yanka. Abin da ke kwaruwa a yankin Bankilare da sauran sassa daban-daban na ƙasarmu, abin kwa sai gyaran lillahi wahidal qahar, saboda an kai wani matsayi wanda jami'an tsaro FDS kinmu, abin da ba a san a faɗi, da yawa daga cikinsu sun yi démoralisé a wannan yanki. Sannan kuma karewa da wani abin da ya zo ya ƙara dagular da duk al'amarin. Lokacin da aka kai wannan hari a yankin Bankilare, har ila yau dai gungun waɗanga jami'an tsaro FDS kinmu ne aka kai ma wannan hari, wanda da yawa daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama huta, ya albarkaci abin da suka bari. Abin da ya kawo matsala shine tsakanin letanankin da an matsayin chef de mission a wancan lokaci, wanda zancen nan da ake da shi da wasu eleman kinshi an kame su, wai ana zargin su da yin gudu a gaban abokin gaba. Kaka al'amarin ya kasance, shi wannan letanan rashin yarda da zargi ya shiga tsakaninsu da chef des opérations wanda ke cikin gundumar Tera, inda da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kin suka nuna cewa kai shi wanga chef des opérations kin ma nuku-nuku ya yi yawa, ba su yarda da al'amarin shi ba. Hatta kai wasu jami'an tsaro FDS suna zargin wasu daga cikin magabatansu, saboda al'amarin akwai sarƙaƙiya a cikin shi. Daidai lokacin da suke buƙatar a ba su agajin gaugawa, musamman ma ta sama, sun ɗunɗum kake ji ba batu ba labari. Kasancewar daman kowa ya sani tun a wancan lokaci yankin Bankilare yana ɗaya daga cikin wuraren da ake kira da suna zone rouge. Appui aérien kin da ake samu a wannan lokaci, tare da taimakon abokanan hulɗarmu ne sojojin ƙasar Faransa, suke tada jirage su tada ma 'yan ta'adda hankali. Jami'an tsaro FDS kinmu su kuma su biyo ta ƙasa, na tattakewa su tattake su ta tak tak, na kamewa su kame su, na korewa su kore su. Sun hana ma 'yan ta'adda shaket a wancan lokaci. Sa'an nan daga cikin abubuwan da ke nan suna rage ma jami'an tsaro FDS kinmu masu duman albarka ƙarfin gwiwa shine halin ko in kula da ake nan ana nunawa a wanga lokaci da aka zo aka kwance kalar da al'amari na irin na aikin soji ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kowa ya san akwai abin nan da ake ce ma rapport de force, kuma il est très favorable ga lokacin nan. 'Yan ta'adda ba yadda shaket cilas dole ba dan Allah ba, ya san da ko ya aje wuta ya zama repenti, ya zo ya ce ya tuba, ko kuma mai kwaruwa ta kwaru. Kowa ya ji da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kwaɗi da babban murya a tsakiyar birnin Makalondi cewa in ɗan ta'adda ya tabbata da an yi ƙarfin shi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, dole ba dan Allah ba sai ya yi abin da ake ce ma kwaɗin da ya ƙarfin ka mai dashi wasa. Kenan sa'an nan dole gwamnati ta cilasta ta ce yadda take so a yi haka nan za a yi.
Amma yanzu a ce babban dogarin fadar shugaban ƙasa wai ka tura ma 'yan ta'adda har wajen miliyan 120, kana lallasa su, kana cewa wai su ɗage ma kafa har tsawon watanni 3. Wallahi masa ta yi ƙasa. Wanga da ake zowa ana ma mutane karatun dabirta. Wai ka ga mutum wanda ke kiran kan shi wai intellectual, ba kumiya ba tsoron Allah. Mutum ya mance da cewa mutuwa zaye gobe kiyama gaban Allah, babu wanda ke shirin ceton shi sai aikin da ya aikata da kanshi da kanshi. Amma wai sai mutum ya kwatanta kamar wai wanga al'amari na 26 kamar wai wani abun kware ne, wai har suna kwatanta wai Cani ya zo ya cuci Nijar, ko kuma Cani ya zo ya cuci Nijar, ya hance kalar da ita, ya tagayyar da ita, ya tozarta ta, ya walakanta ta. Yanzu saboda Allah da Annabi, waɗanga batutuwa da ba a san a kwaɗa ma 'yan ƙasa ana ɓoye su, wallahi barin kashi ciki baya maganin yunwa. Kai da kanka ka sani, waninka ma ya sani, abin da muke kwaɗi gaskiya ne. In sheri ne ko ƙage, Allah ya tambaye mu gobe kiyama gaban Allah. Saboda jami'an tsaro FDS kinga ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, yannanmu ne, uwayenmu ne, ba daga sama suka kwaɗo ba. Kenan saboda haka ba shi wa ana ji ana gani ana kuma saurare, al'amari di ya riga ya dagule ya lalace. Kana can kwance cikin ɗaki baka da labarin komi, raporkin ƙarya ne ake gaya maka. Wallahi sun mutallahi masu zuwa suna faɗa maka ba su taimaka maka da komi, ƙara dulmiya ka kawai suke nan suna yi. Amma ba shiwa Cani, kai da kanka ka hito ka ce ma mutane wai 'yan ta'adda kun tabbata da suna nan Parc de W, wai har akwai masu zuwa suna ba su horo. Tun da har an san inda suke, me ake jira? Ƙasa tana ta tagayyara tana ƙarawa. Cani, ka hito ka ce mu mutane wai kai ka zo ka daidaita al'amura saboda sun taɓarɓare, sun jagalgale, sun lalace. In ba sakamakon wanga karan aiki da Cani ka aikata ba, da ɗai ba a taɓa ganin inda 'yan ta'adda suka yi sansani cikin ƙasar mu ta Nijar. Suna nan kasuwanne da yawa suna ta amsar zakka. Amma ana nan cikin garin Yamai ana sharara ma mutane ƙarya, ana farfagandi, ana ɗauko sojojin haya, sojojin baka, su zo ba kunya ba tsoron Allah suna sharara ma 'yan ƙasa ƙarya. Kai yanzu duk wanda ya san za ya mutuwa gobe kiyama ya tashi ya yi tsayuwa gaban Allah, shin yana zauwa ya ce abin da kenan yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar abin ƙwarai ne? Ba ka hito ga hili kai ɗimi ba, bisa Facebook kuma kuna biya, kuna ƙididdiga, kuna ƙarawa. Ku gani wane ne yayi partage, wane ne yayi j'aime, ku je ku kamo, ku sa cagoule, ku je ku sato shi. Kai ministan na sadarwa da kai hito kacce wai yancin kwaɗa albarkacin baki cikin ƙasar mu ta Nijar wai yana nan lahiyar shilau, ba abin da ya shahe shi. Kowa yana da yancin ya kwaɗi magana shi abin da ya ga dama. 'Yan jarida suna gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Kun mance da irin walakanci da tozarcin da kuka yi ma 'yan jarida Samira Sabu? Kun mance kamu irin na babu gaira babu dalili da kuka yi ma Maiga Enquêteur? Usman Tudu rubutu ne yayi ya kwaɗi ra'ayin shi, har yanzu yana can leƙe. Ali Tera cewa ne yayi a agaza alar kuka kame shi. Don haka ku komo ga ƙasa, ku yi tahiya kamar kowa da kowa. Ko baya ga 'yan ta'adda da al'amarinsu ya zan abin da ya zan cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu ɓangaren 'yan tawaye shi ma abin sai ci gaba da dagule yayi. Shekaran jiya FPL ta Muhammadu Sala ta hito ta yi ɗumi. Yanzu jiya kusa FPJ ta Muhammad Tori ita ma ta hito ta yi ɗumi, ta ce a daina yi mata ƙarya. Babu wani émissaire kin da ta gani akan magana sasantawa, ko kuma a zo ana musu ƙarya ana cewa an ba su kuɗi don su sako farfan bilma. Sun ce wannan magana banza da wofi ce. Su ma sun ce sun yi tsayin gwaman jaki, sai gaskiya da adalci, justice, ta komo cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma sai an komo akan tafarkin demokaradiyya. Don haka magana tura wani émissaire ba su san ta ba yau, balantana kuma gobe. Duk wanda aka gama kai da shi aka tozarta ƙasar mu ita da al'ummarta, muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya tona mishi asiri, kuma Allah ya kwance kalar da al'amarinsu, ya ba mu damana mai albarka, abinci mai yawa mai albarka na dabbobi da na mutane. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.